Sayan kowace irin mota kuma ba tsohon wani ke bani kuɗin ba. Martanin Ado Gwanja ga abokansa na shafin Facebook. Gadin mai bibiyar fitaccen mawaƙi kuma ɗan wasan barkwancin nan na Hausa, wato Ado Isa Gwanja, a shafukansa na sada zumunta ba zai rasa fahimtar wani hali ko ɗabi'ar da wannan mawaƙi ya gina a kai na rashin haƙuri da jure zafin magana da mutane ke furtawa a kansa kan wani abu da ya yi ko da zai furta ba a cikin al'amuransa na yau da kullum. Mawaƙi Ado Gwanja yana daga cikin mutanen da suke yawan jawo cece-kuce a cikin masana'antar ta Kannywood ta hanyar yin wani abu da kai tsaye suka san zai ɗauki hankula matuƙa gaya, wanda kuma mutane za su yi ta maganganu a kai. Domin gadin mai bibiyarsa a shafukan nashi ba zai rasa sani ko ganin wasu abubuwan da yake wallafawa, ko dai na hotuna ko bidiyo ko kuma rubutun da zai tayar da ƙura ba. Wanda kuma mawaƙin yake gaza jurewa kalaman da za a furta a kan shi akan abin da yana sana'an ma zai yi shi, a ƙarshe kuma ya karke da musayar kalamai masu zafi tsakanin shi da mabiyan nashi cikin tada jijiyar wuya. Ba kuma tare da la'akari da matsayin shi na mutumin mutane wanda ke hulɗa da dubbannin al'umma ba a koda yaushe. Domin ko a kwanakin baya irin hakan ce ta faru, inda mawaƙi Ado Gwanja ya wallafa hotunan wata danƙarerriyar mota a shafinsa na Facebook. Kuma rubutun da ya haɗa da waɗannan hotunan ya ɗauki hankalin mabiya shafin nashi. Ga dai abin da Ado Gwanja ya wallafa a shafin nasa na Facebook ɗin ƙarƙashin waɗancan hotunan. Alhamdulillahi, my new car, sabuwar motata. Allah mun gode maka da ni'imar da ka yi mana. Wanda wallafa hoton motar da kuma waɗannan kalaman nashi ke da wuya, nan mabiyansa suka yi ta bayyana mabambantan ra'ayoyinsu game da hotunan motar, inda kuma aka samu wasu da dama da suka dinga kalubalantar Ado Gwanjan da nuna shakku kan ikirarinsa na mallakar motar da ya wallafa ɗin, wanda kuma suka dogara da dalilin da yadda ya rufe lambar motar ta hanyar goge daidai inda lambar motar take a jikin hotunan. Ga dai wasu daga cikin abin da mabiyan nashi suka dinga rubutawa a shafin nasa ƙarƙashin wancan hotunan motar da ya wallafa ɗin. Alhaji Iya Dole sai ke cewa, "Mutumi na, yaushe zan zo ɗani please?" Inda shi kuma Mustapha M Garba yake ce da Ado Gwanjan, "Idan taka ce, me yasa ka ɓoye namba ɗin?" Muhammad Abdu kuma ya ce, "Ka ji wata sabuwa, 'yan rogo sun yi rumfa wallahi." Shi kuma sai Firkiji cewa yi, "Amma tana Kwatano, don naga tutar Kwatano." Shi kuwa Ali Abubakar nan dai cewa yake, "To kai ma banda abinka sai ka faɗa, mutum kamar ka ai ba sai ka faɗa abin da ka mallaka ba. Idan har ka mallaka ko baka faɗa ba, wallahi ba zai ɓoyu ba, sai an sani, so ba abin damuwa da tada hankali a nan."
Dole sai makin.
Shi kuwa Jamilu A Abdulsalam cewa yayi a ƙarƙashin dai wancan hoton Ado Gwanja da ya wallafa ɗin, "Subhanallahi, subhanallahi, waye ya ba ɗan Daudu mota dan tsabagen hauka?" Sai kuma Ali Ibrahim wanda yake cewa, "Ina taya ka murna, amma da alama kamar motar ba taka bace, in kuma haka ne me yasa ka ɓoye lambar ta?"
Mai hali ba zai bar halinsa ba.
Bayan ganin waɗannan ra'ayoyi da ma wasunsu ne, ba tare da ɓata lokaci ba, cikin hasala da kausasa harshe, Ado Gwanjan ya yi wani dogon rubutu na martani ga masu ƙalubalantarsa a matsayin mamallakin wancan motar da ya wallafa ɗin kamar haka.
Allah ka raba mu da halin bakar diya.
Ga masu cewa me yasa na ɓoye lambar motar in tawa ce, yanzu ni na fi ƙarfin in yi wa mutane ƙarya na sayi mota, don kamun in saye ta ina da wasu motocin. Masu cewa ba a ƙasar nan bane ƙarya nake, su duba da kyau, akwai tutar Togo a cikin hoton. Daga Kwatano na yi odan motar, bata ma iso Najeriya ba. Ba wai ina so ku yarda cewa na sayi mota bane, dan ba wanda na damu da sai ya yarda. Kawai iya abin da na sani shine mota mota ta ce, kuma ba yadda kuka iya, tunda ba gyatumi bane ya saya min.
Kuma habaici na bai bar su ba.
Waɗannan kalamai na Ado Gwanja sun sake tare da wata ƙurar ne maimakon kwantar da ita, domin kuwa wata sabuwar muhawarar ce ta ɓarke, inda aka samu wasu hasalallu irinsa suka dinga mayar masa zazzafan martani cikin kausasa harshe ta uwa da uba. Kuma munin kalmomin ya sa tashar Na Gudu TV ta ga rashin dacewar furta waɗannan gunduma-gunduma a shariyar a cikin wannan rahoton, tunda ba irin tarbiyyar da muka gina akan ta ba kenan na maimaita saɓan da wani ya aikata. A gefe guda kuma wasu da dama abin bai zo musu da mamaki ba, in dai a cewar su daga wajen Ado Gwanjan ne, la'akari da yadda ya saba da irin waɗannan abubuwan wanda suke ganin yana yi ne kawai don ya jawo hankalin mutane zuwa gare shi. Domin ai ba da daɗewa ba ma ya taɓa wallafa hotunansa da wasu mata da wata mummunar shiga, kuma daga abin da ya rubuta a jikin wancan hoton yana nuni da yana sane, kuma kawai yana yi ne don tada zaune tsaye da gangan.
Ga dai hoton da kuma kalaman da ya rubuta a wancan lokacin su ma. Duk mai abin faɗa ga dama ta samu, in dai kai mutumin kirki ne bai kamata a ce ka ziyarci shafin Ado Gwanja ba. In ka zo kai ma iskanci ne ya kawo ka, ka je shafukan malamai mana in wa'azi kake so. Furucin Ado Gwanja kenan dangane da hotunan da ya wallafa da wasu mata cikin wata mummunar shiga tun a lokutan baya da suka gabata. To Allah ya kyauta ya kuma shirya, amin. Domin samun makamantan irin waɗannan labarai a koda yaushe daga tashar Nagudu TV, sai ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, haka nan kar ku manta da yaɗawa wato sharing.